Mu ne ya kai su Abuja. Ta fito ta nema wa Asiwaju ko kuma APC ƙuri'u Adamawa, ta ce a yi APC daga sama har ƙasa, ba ta yi wannan ba. Da hakan muke tabbatarwa 'yar anti-party ce ita. Shi ma mai girma Malam Nuhu Ribadu bai zo hakan Adamawa ba, shi ma da shi muke tabbatar da shi, shi ɗan anti-party ne. Shi ma Comrade Mustapha Salihu, shi ma bai fito hakan ba, shi ma da shi muke tabbatarwa ɗan anti-party ne. Sannan kuma akwai mutane da yawa waɗanda muke su Modi Halilu suna ciki, wanda nake isarwa a nan, Senator Abdullahi Adamu, National Chairman, don Allah ya sa ido akan wannan lamari. Mutanen nan yanzu sun je sun yi ememe a fadar shugaban ƙasa, kullum ga su ga Bola Ahmed Tinubu, suna neman a ba su mukame. In suka sami mukamin nan kuma za su dawo su ƙara faɗa da mu, mu da muke ƙoƙarin kare jam'iyyar APC. Tur da waɗanda suke cewa mace ba ta mulki, sun ɗauki hadisin da mutanen Kisra wanda aka yi batun maganan yaƙin Jamal, suna fassara shi, suna sauke shi, ba su gane lamirin ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dosa a cikin zancensa ba. Tur muke cewa da waɗannan malamai azzalume ne addinin musulunci. A Malam Zayyat, in baka manta ba, ranar 29 ga wannan watan mun yi hira da kai, na ce maka zan sake dawowa in faɗi wasu batutuwa game da 'yan anti-party waɗanda suka munafuci jam'iyyar APC a nan jihar Adamawa. Shi ya dawo da ni wannan shirin.
Kamar su wane ne kake zargin sun yi?
Zan zo kansu, zan ambaci sunansu ɗaya bayan ɗaya, domin kwanakin baya na ambaci sunansu ɗaya bayan ɗaya da su fito su kare kansu domin samar wa jam'iyyar APC da kuma mu mabiyan jam'iyyar APC a sama mana mutuncinmu, a kare mana mutuncinmu da muradun jam'iyyar da mutuncin muradun jam'iyyar APC a jihar Adamawa. Amma babu wanda ya fito ya kare kansa, illa mutum ɗaya ya fito yana ƙoƙarin kare mai gidansa, sannan kuma ya ƙara taɓo wasu batutuwan da suke da daidai na ƙasa jam'iyyar APC ya zo yi, ba wai ƙoƙarin kare wancan mai gidan nasa ba, shine organizing secretary na jam'iyyar APC na state, Mustapha Atiku Ribadu.
So kamar menene suka yi wanda kuke zargin sun yi zagon ƙasa wa jam'iyyar APC?
Domin a yanzu ana gaɓoɓi da za a ba da manya-manyan muƙamai a gwamnatin tarayya. Mun samu shugaban kasa wanda da suna tunanin su Tinubu ba zai ci zaɓe ba. Shi yasa asali ba su saya suka wa Tinubu kamfen a Adamawa State ba. Sannan abun da aka bayar na campaign council PCC, abun da suka turo suka bayar na Adamawa, babu wanda suka bawa illa wasu ɗaiɗaikun directors nasu waɗanda suka zauna da su, suka yi kasonsu, suka raba kayansu su ya su a cikin gidajensu.
Wannan za a iya cewa zargi ne, kana tabbaci ne?
Ba zargi ba ne, gaskiya ne. Ni memba ne a PCC, ina da appointment letter, ka gane? Shi kansa wanda yake interim coordinator lokacin da Her Excellency gwamnar Adamawa Hajiya Aishatu Dahiru Ahmed Binani ta yi step aside, ta ce a kawo interim coordinator kafin kotu ta gama shari'an da ake gami da primary election da aka yi. Da aka kawo former deputy governor wannan Honorable Martin Babale, shine a matsayin interim coordinator na Bola Ahmed Tinubu, shugaban kasanmu na yanzu. Na yi magana da shi, na shi appointment letter ya shigo hannuna. Suleiman Yerima dan Mayo Bello shi ya ban appointment letter din, kuma shi min gashi a gidan Martin, appointment na ya fito, an yi sai ne an gama. Na je har PCC office na karɓa, na sa mata albarka. Da aka zo da haƙƙin da za a ba wa kowanne memba, mu ba a bamu ba. Kuma ina da abokanaye na membobin da suke cikin PCC sama da mutum a irga waɗanda ba su samu ko sisin kwabo ba. Da kuɗa ina zuwa.
Kai mamakin ya
Ina zuwa. Mu abin da yasa muke wannan maganan ba, saboda muna da lokaci, ai ana cikin ƙudurren lokaci ai. Sai abin da yasa nake wannan magana, muna da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da mutanenmu na unit unit. Sannan mutanenmu na unit suna kyautata mana zato, saboda menene? Suna ganin kyautata wanda muke musu, sannan kuma suna jin maganan mu. Mun je mun yi wa Asiwaju campaign lungu da saƙo Adamawa State tare da Her Excellency gwamnar Adamawa, tare da senator mu na Southern Senatorial Zone, Senator Sama'ila Adamu Numan, tare da memba namu na House of Assembly, Mun yi wannan yawon kamfen, mutane sun yi amanna da mu, sun yarda da mu. Lokacin ana cikin wahalan kuɗi, an kawo millions of naira Adamawa an jibge. Mu da kuɗaɗen aljuhunmu muka tashi muka je ƙauyukanmu inda muke jefa kuri'a. Mutane suna zaton mun zo da abun da za mu ɗan basu wanda aka saba yi na yau da kullum na kyautatawa a siyasance, saƙo daga mai girma shugaban kasa ko kuma campaign council ɗinsa. Aka ga shiru. Mu kuɗaɗen aljuhunmu, dukiyan aljuhunmu muka ɗauka, muka yi conversing na mutane, aka zo aka ba mu kuri'u, muka biya kuɗin mota, muka sa mai, muka hau mashina inda mota ba ta shiga, muka shiga har saman duwatsu, muka je muka nema wa mai girma shugaban kasa da mataimakinsa ƙuri'u, kuma aka zo aka zaɓe sa. Ina zuwa, ina zuwa.
Ba da kuɗi ba, sun ɗauki
Wa suka bawa? Ai ni memba ne.
Dokan zaɓe ya hana a rarraba kuɗi lokacin zaɓe.
Dokan zaɓe ya hana, amma ka tura kuɗi na me aka tura? Na me aka tura kuɗi?
Wataƙila sun ɗauki matakin domin ganin kar an samu.
Wanne mataki? Me yasa da bayan zaɓen to me yasa ba su bayar ba? Wa suka bawa? Su ya su suka zauna akan abun su.
Ku kun tambaye su ne?
Saboda haka ba su san mu ba ne sai mun tambaye su. Saboda haka wannan batu da ake kai a yanzu, Malam Zayyat, ina kira da babban murya fadar shugaban kasa su ji wannan saƙon, musamman shi mataimakin shugaban kasa. Don Allah a mai da hankali da waɗannan mutane. Na farko, ba su ɗauki jam'iyyar APC Adamawa da muhimmanci ba. Na biyu, ba su da kyakkyawar alaƙa da mutanensu na unit da kuma ward. Sannan kuma su mutane ne masu ƙoƙarin ruguza jam'iyyar APC, ko kuma in ce sun ruguza ta Adamawa State, amma buƙatar su bata cimma ba. Dalili, mu muna nan dare da rana muna ƙoƙari, muna kishin wannan jam'iyyar, ba za mu bari APC ta mutu a Adamawa ba. Domin su ƙoƙarin su za a ce babu APC, babu opposition party a Adamawa, shine ƙoƙarin su. Kuma Allah ya kunyata su, Tinubu ya zo a matsayin shugaban kasa. Kuma insha Allahu Rabbi, mai girma gwamnar jihar Adamawa, Sanato Aisha Dahiru Ahmed Binani, ita ma tana nan tana zuwa a matsayin gwamna iznillahi ta'ala. Kotu, mun san kotun Najeriya za ta mana adalci, muna kyautata mana zato, kuma Allah ya ba mu sa'a wannan shari'ar. Kiran da nake wa fadar shugaban kasa, na farko, kwanaki na yi magana game da wato ɗan takarar da suka fito takara tare da Hajiya Aisha Dahiru Ahmed Binani, Malam Nuhu Ribadu. Sannan na yi magana akan matar tsohon shugaban kasa, Hajiya Aisha Halilu. Sannan na yi magana akan shi kansa Modi Halilu. Na kikkira sunayen mutane da dama. Wanda yi wa jam'iyyar APC halacci shine former governor na Adamawa, Bindo. Shi bai munafurce ta ba, ya tashi ya bar jam'iyyar da ya fahimci akwai munafuki a ciki. Ya koma. Ai fitar jam'iyyar da ya mata adalci, domin bai mata illa ba. Da yana ciki ya haɗu da waɗancan mutane, kaga shi ma a sa shi a layi. Gara da ya fita jam'iyyar ya koma wancan.
Yanzu kuna yaba masa kenan?
Da ai bai zama munafiki ba, bai zama to zulwa shahiri ba, bai zama to ma'abocin fuska biyu ba. Waɗannan sun zama to ga sunan mun yadda da su, APC ta yadda da su, ta amince da su, amma su zo su munafurci APC. Sun zama to masu fuska biyu. Sannan ko a addinin musulunci, ina zuwa, ko a shari'ar musulunci, in ka zama to mai fuska biyu ka zama munafiki. Saboda haka mu kiran da muke yi a wannan gaba, waɗannan bayin Allah, don Allah, national chairman na jam'iyyar APC, secretariat na jam'iyyar APC ta ji wannan kiran da babbar murya, musamman shi Sanato Abdullahi Adamu, shine chairman na jam'iyyar APC na kasa, ya ji wannan kiran da babbar murya, kar ya yadda ya bari waɗannan mutanen a basu matsayi a fadar shugaban kasa. Ba ma hasada ko gaba da abin da za a basu wannan, kar wani ya fassara wannan tunanin da haka. Dalilin da yasa na faɗi haka, mutumin da bai bauta wa jam'iyya ba, bai ba wa jam'iyya a haƙƙinta abin da take buƙata a jiha ba, bai raya 'yan jam'iyya a jiha ba, bai yi kira a zaɓi shugaban ƙasar nan ba, babu local government ko wadda mutum ɗaya a cikinsu ya taɓa zuwa ya ce gashi a zo a zaɓi APC, babu shi, ko a zaɓi shugaban ƙasa.
Ko da wani hujja kuke kafa?
Akwai hujjoji da yawa. Mai yi zai fita, jama'a, a matsayina na wani ɗan Adamawa, ni ɗan APC ne, ina yin APC, ga muƙamina, ga kaza, ina roƙonku don Allah, sarakuna da malamai da sauransu da talakawa gaba ɗaya, fito a zaɓi APC daga sama har ƙasa. Babu ɗaya daga cikinsu wanda ya fito wannan kiran ɗin. Akwai kafafen yaɗa labaru, a matsayin ka na ɗan jarida, waye ya taɓa kiran ku kuka je kuka interview da shi, ko kuma a wani taro gagarumi wanda kuka ɗauka kuka nuna wa duniya gashi wani kaza a cikin su ya taro na a zo a zaɓi APC daga sama har ƙasa, a yi gwamna Binani, sannan a yi shugaban ƙasa Asiwaju, sannan a yi sanatocin nan guda uku?
A yi 'yan House of Assembly da kuma House of Reps. Waye ɗaya daga cikinsu wanda ya taɓa hira da ku akan wannan matsalar? Babu ko mutum ɗaya. Akan wannan ne muka tabbatar da cewa su ɗinnan 'yan anti-party ne, ba za mu daina faɗa ba. In don ta su ne da APC ta ruguje a Adamawa State. Akwai hujja, sannan kuma akwai dalilai da yawa wanda insha Allah rabbi za mu ringa fitowa muna bayyana su har sai sun fito sun nemi afuwar 'yan Adamawa, musamman waɗanda suke cikin jam'iyyar APC. In ko ba haka ba, kara ɗaya daga cikin su shekaru masu zuwa cewa zai fito siyasa neman wani mukami ya yi tunanin za a mara masa baya. In dai a jam'iyyar APC fito, ba za a mara masa baya ba. Sannan wata jam'iyyar ɗin ma in ya kuma, ba za a yarda da shi ba. Saboda menene? An san abin da ya tafka a tsohuwar jam'iyyar da yake ciki, yanzu kuma ya barta, ya lalata ta, ya kuma wata jam'iyya. Saboda haka mu kiran da muke waɗannan mutane da su fito, su gaggawan fitowan su nemi afuwa kuma su kafa hujja. Wani ya ce me yasa nake cewa matar shugaban kasa ta munafurci APC a Adamawa State bayan ita mazaɓarta a Daura yake, jihar Katsina, ba Adamawa take zaɓe ba? Na ji, na yadda da haka, mazaɓarta na Daura, amma mahaifarta ina yake? Adamawa. Asalinta Adamawa, tushenta Adamawa, iyayenta da kominta Adamawa, gatanta Adamawa. Ga tambaya.
Amma me yasa kuke zargin cewa bata yi 'yar takarar ku ba?
Akwai, zan zo kan wannan gabar, Malam Zayyat. Na farko, mun ga matan Bola Ahmed Tinubu ta je Lagos ta nema masa kamfen, ta masa kamfen, ta nema masa kuri'u. Ta je Kano, har ta Taraba State ta je, ta je jihohi da yawa, har Borno da sauransu. Matan mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ta yi yawon nema wa APC ƙuri'a, kuma duk jihar da ta je tana cewa a zaɓi gwamnonin jam'iyyar APC daga sama har kasa. Ke kuma a matsayin ki na matar shugaban ƙasa a wancan lokaci, ba mu ga kin zo Adamawa kin tara mata ƴan uwanki ba, kuma mace ce ƴar uwanki wanda ta fito takara a Adamawa State a jam'iyyar APC. Me yasa baki fito kika zo Adamawa kika tara jama'a 21 local government? Ina zuwa. A matsayin na mace tana da capacity da za ta yi wannan aiki.
Wataƙila hidima ya yi mata yawa.
Wannan hidima, akwai hidimar da ya, wannan hidimar wace, me ya kawo mijinta matsayin shugaban kasa? Tsohon shugaban kasa, me ya kawo shi a wancan lokacin? Tana da hidima ko babu? Ai ya zo a shugaban kasa, ta hidimta masa, ta nema masa ƙuri'u, ai kuma ta nemi alfarman jama'a zaɓe shi, an amsa kira kuma an zaɓe shi. Why not? Tun da dai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu fito takara na shugaban kasa, bata fito ta zo jihar Adamawa ko kuma North East ta tallata shi cewa a zaɓe shi ba. Sannan kuma me yasa A ina?
Ta tara taron mata.
A Abuja. Abuja gidanta ne?
Ba ga wannan.
Ƙuri'unmu ne ya kai su Abuja. Ƙuri'unmu, mu ƙuri'unmu ne ya kai Buhari mijinta Abuja. In ba don ƙuri'unmu mu talaka ba, za su je Abuja ne ko ya shiga fadan shugaban kasa?
Wataƙila sun gulloli ne.
A'a, ba wani sungulla, Malam Zaira. Akwai abu ɗaya. Mu na farko ƴaƴan jam'iyyar APC ne ciki da waje. APC a jinin jikinmu yake, ɓargon jinin jikinmu ya ƙashin jikinmu. Saboda haka ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba. Kina matar shugaban kasa, na farko dole a ce kin zo jihar ki na aihuwa, ko da baki da ƙuri'a a wannan jihar, baki da akwatin zaɓe a nan, kina da jama'in, in kin yi kira za a amsa kiran.
Wataƙila akwai uzuri.
Na ji ka kawo maganan uzuri, ka bar ni in yi magana. A nan ta saya ta fito ta nema wa Asiwaju ko kuma APC ƙuri'u a da mata ce a yi APC daga sama har kasa, ba ta yi wannan ba. Da hakan muke tabbatarwa yar anti-party ce ita. Shi ma mai girma Malam Nuhu Ribadu bai zo hakan Adama ba, shi ma da shi muke tabbatar da shi, shi dan anti-party ne. Shi ma Comrade Mustapha Salihu, National Vice Chairman na North East, shi ma bai fito hakan ba, shi ma da shi muke tabbatarwa dan anti-party ne. Sannan kuma akwai mutane da yawa waɗanda muke su Modi Halilu suna ciki. Sannan akwai mutum ɗaya da yake zonna wa ɗan da local government ne, former member na House of Assembly, Honorable Hamanjoda Umar Faran, shine vice chairman na Northern Senatorial Zone. Shi ma ya munafurci jam'iyyar APC, munafurta ta asali, wanda akwai hujjoji da dalilai sosai ma kuwa. Za mu fito, in bai munafurce ta ba, ya fito ko kuma ya turo wasu su zo su kare shi. Mu kuma muna da abin da za mu tono mu faɗa mu tabbatar masa da cewa ɗan anti-party ne shi ma. Dalili, mun san yayi campaign kaɗan da Binani a Southern Senatorial Zone, kuma ya yawo da Adamu Sama'ila Numan, amma a hakan ma muna da tabbashin yayi wa jam'iyyar APC na kasu, ya munafurce ta wa 'yan takarkarunmu. Saboda haka mu duk abin da yake tafiya Adama, wannan abu ne wanda mun san komai. Duk manyan mu na Adama fa 'yan APC ne, dukkan su 'yan APC ne. Namdas ya yi ƙoƙari, Allah saka masa da alkhairi, shine wanda muka sani mu a yankin Southern Senatorial Zone ya yi ƙoƙari. Waɗannan bayin Allah su ne suka jam'iyyar APC illa.
Saboda haka mu kiran da nake, saƙon da nake isarwa a nan, Senator Abdullahi Adamu, National Chairman, don Allah ya sa ido akan wannan lamari. Mutanen nan yanzu sun je sun yi ememe a fadar shugaban kasa, kullum ga su ga Bola Ahmed Tinubu, suna neman a ba su mukame. In suka sami mukamin nan kuma za su dawo su ƙara faɗa da mu, mu da muke ƙoƙarin kare jam'iyyar APC. Da mu za a yi faɗa, ya za a yi a naƙasa mu, ya za a yi a naƙasa tattalin arzikinmu da mutuncin ma jihar Adamawa. To mu ba za mu yadda ba. Saboda haka waɗannan mutane kar a yadda a ba su wani mukami a jihar Adamawa. Sannan in aka zo gere-geren structure na jam'iyyar APC a jihar Adamawa, a san irin waɗanda za a sa a ciki, a san waɗanda za a ɗauki amanar jam'iyya a ba su, waɗanda za su kare mutuncin jam'iyya, ba waɗanda za su je su tona asirin jam'iyya, su ci mutuncin jam'iyya, suna cewa ɗan takara ga laifinsa. Duk sa'ilin da ka fito ka shi ɗan takara ga laifinsa, ga laifinsa, ga laifinsa, kai ka zama to zuwa chaini munafikin jam'iyya. Dole ne kai a cire ka a mukamin da kake kai, domin ne jam'iyya ta kawo ɗan takara, kai kuma kashe wannan ga illansa, ga faɗansa, ya maka kaza, kana shugaban jam'iyya. Shugaban nan ba wai ina nufin asalin state chairman na jam'iyya fa, a'a, wani ɓangare ne wanda yake riƙe da wani ɓangare ne a jam'iyyar shi nake yi. Saboda haka wannan shine saƙona. Sannan kuma a ƙarshe kiran da nake yi, na san zaka tambaye ni wannan, yan Adamawa mu ci gaba da addu'a. Addu'an da za mu ci gaba da yi, insha Allahu rabbi, bi iznillahi ta'ala, mulki na Allah ne, Allah ne mai ba da mulki. Muna kyautatawa Allah zato, Binani kotu zai mata adalci. Kotu in ya mata adalci kuma za ta zo a matsayin gwamna. Tur da waɗanda suke cewa mace ba ta mulki, sun ɗauki hadisin na mutanen Kisra wanda aka yi batun maganan yaƙin Jamal, suna fassara shi, suna sauke shi, ba su gane lamirin ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dosa a cikin zancensa ba. Suna fassara shi da cewa mace ba za ta yi mulki ba. Wannan tur muke cewa da waɗannan malamai azzalumai ne addinin musulunci, sun zalunci shari'ar musulunci. Muna mulki ne na constitution a Najeriya, ba na shari'ar musulunci ba ne. Kai ko da wannan hadisin ba wai ana tana magana, akwai hadisin da suka abun nan suka zo da yawan da suke tabbatar da cewa mace za ta yi mulki. Kuma insha Allah rabbi wani lokaci zan samu time, Malam Zayyar, za mu zo mu zauna da kai. Mu ba jahilai ba ne, mun san kanunin shari'a, mun san ahkamun shari'a. Za mu ɗauko daidai abun da muka sani ɓangaren hadisai, mu baje abun a faranti, mu bayyana wa al'umma mulkin mace tana mulki a shari'ar musulunci. Kasashe nawa inda mata suka jagoranta? Queen Elizabeth, a ƙarƙashin da muka samu yancin Najeriya, a ƙarƙashin mace. Ga su Queen Aisha of Zazzau da sauransu. Muna da mata da yawa da suka yi mulki a duniya kuma suka kawo ci gaba a ƙasashen duniya ba kaɗan ba. Saboda haka jihar Adamawa, insha Allahu rabbi, mace za ta yi. Sun ƙi cin biri sun ci dila, sun ƙi cin biri sun ci alade. Yau gashi mai shi gwamnan Adamawa ya yi tafiya, ya je hutu, gashi farautan wanda take riko tana riƙe da kujeran Adama. Yau in aka kwana kira wannan magana akwai mutuwa. Allah zai iya jarabtar mu, wa billahi allazi, Allah zai iya jarabtar mu. Fintiri kansa shi ma ya sani, musulmi ne shi, yana da wannan tauhidin a cikin zuciyarsa, ya san wannan. Allah zai jarabtar ɗan Adama. A yanzu ba Allah jarabce mu, ba secretary, ba shugabannin board board, ba chief of staff, ba kaza, ba kaza. Ita kaɗai wanda take deputy governor ita ce za ta riƙe gwamna. Insha Allah rabbi za a zo watan babban sallah ma malamai da sarakuna kar za a je a durkusa a gaban ta ce "Excellency". Za mu zo, za a zo a ga wannan insha Allah rabbi. Salamu alaikum.